Duk da maciji akwai saɓani game da halaccinsa ko akasinsa. Akwai wanda suke gani ya halatta a ci. Da dabbobi dai waɗanda ake ganin za a iya kashewa, to idan za a kashe su, Annabi ya ce a kyautata kisan. Haka idan na yanka ne, to yanka kuma kaga abin da aka halatta kenan, kamar rago, kaza da sauransu. Idan za a yanka su, Annabi ya ce su ma a yanka su ta hanyar kyautatawa. Kyautatawa na farko, manzo Allah ya ce ku wasa wuka kafin ku yanka. Annabi ya ce idan ɗayan ku zai yanka, ya wasa wuka saboda ya hutar da abin da zai yanka. Abu na biyu, sai manzo Allah ya ce kar ku yanka dabba a kusa da yar uwanta dabba. Abu na uku, kar kuma ku wasa wukan a lokacin da kuka kwantar da ita za ku yanka. To shine muka karanta hadisin da ya gabata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ya ga wani mutum ya danna akuya zai yanka, amma kafin ya yanka ta yana ta wasa wukan a saman kanta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afala qabla haza? Annabi ya ce ya baka wasa kafin ka kwantar da ita ba? Annabi ya ce aturidu an tumitaha mautataini? Shin kana so ne ka kashe ta kisa biyu? Ma'ana kafin ka kashe ta ka gama razana ta, ka gama tsorata ta. So kaga wannan shine manzon Allah. Saboda shi manzon Allah kaga ba wai ga mutane kaɗai yake zama rahama ba. Yasa Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba kai manzon Allah sai dan ka zama rahama ga talikai gaba ɗaya. Wannan talikan duka, mutane da aljanu da dabbobi duka sun shiga. Kai babu wanda bai ci albarkacin manzon Allah ba. Har dabbobi kaga Annabi yana neman musu haƙƙi. Zaka ga mutanen da suke da'awar ‘yancin ɗan adam suna su wasa ne, na manzon Allah ai ya wuce ma na ɗan adam, har dabbobi yana nema musu haƙƙinsu. Don haka wannan wato manzon Allah ya wuce wani mutum ya tadda shi zai yanka dabbansa, sai manzon Allah da ya gan shi sai ce wa manzon Allah, ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, inni la azbahu shata, idan na ɗauko akuya ta zan yanka, wa ana arhamuha, sai in dinga jin tausayinta. Sai Annabi ya ce masa wa shatu in rahimtaha rahimakallah. Ai wannan tausayin da kake ji yana nuna Allah zai ma rahama, saboda in ka ji tausayin hatta akuya, so Allah zai ji tausayinka. To idan har akuya in ka ji tausayinta saboda za ka yanka ta, amma tausayi ya shiga ranka dalilin wannan tausayin Allah ya baka rahama. So ina ga tausayin ‘yan adam da Allah ya ce wa laqad karramna bani adama. Annabi ya ce hatta ruwa ko wani abu ya zube a ƙasa, ko ka bayar ko da niyya ko ba niyya, wata dabba ta amfana ma'abociya hanta, in ji manzon Allah. Annabi ya ce face wannan zai zama maka sakamako da sadaka a wajen Allah. Wannan dabbobi kenan. Mu addininmu da yake da irin wannan jin kan da tausayi, ina ne musulmi suka koyo rashin imani? Ina suka koyo rashin tausayi? Wanda yau idan ka duba ta'addancin da ake wannan ƙasan da zubar da jini, kaso 80 cikin 100 waɗanda suke da'awar su musulmi ne. Ina suka koyo wannan? Bayan ga irin wannan abin koyi da Annabi ya bar mana, hatta dabbobi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yarda a salwantar da rayuwarsa ta hannun wulakanci ba. To bare dan adam ne za a kwantar a yanka shi ko a sa arshashi a kashe shi kusa da dan uwansa, shi ma ya jira tashi ta zo. To kaga a duniya wayannan mutanen ban ga wani irin wa'azi za ka yi su gane Allah ba. Ba mu ga wani irin hanya za ka bi wai su dawo tausayi ya shiga ransu. Duk wani hanya da za ka bi kana yaudaran kanka ne. Domin Allah ya riga ya yi magana a kansu don cewa wa'innan mutane suna yaƙan Allah ne da manzansa. Inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan. Allah ya ce an yuqattalu. Allah ya ce babu wani abin da ya rage ma irin wa'innan mutanen da ce duk gwamnatin da take da fawa ta kashe su. Saboda me? Ba za su taɓa dawowa su gyara ba. Dan duk mutumin da ya ɗanɗana zubar da jini, To alama ne ta Allah ya tsine mishi. Wanda kuma ya tsine, Allah ya tsine masa mawa, akwai alamar tuba? Yana da wahala. To don haka kaga a nan yana nufin cewa mu za masu tausayi da jin kai. Allah ya sa mu gyara. Hadisin Abi Zarrin Jundub bin Junada ya ce wa Abi Abdurrahman da Abi Abdurrahman Mu'az bin Jabal. Mu'az bin Jabal sahabin manzon Allah. Ya ruwaito hadisi daga Annabi, Annabi yana faɗa yana cewa ittaqillaha haythu ma kunta. A matsayinka na musulmi ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Shi tsoron Allah ba a zaɓen inda za a je ta. A ko ina kake ana son a ga tsoron Allah a wajen. Me yasa aka ce ka ji tsoron Allah a duk inda kake? Saboda duk inda kake Allah yana nan. Sannan wa atbi as-sayyi'atal hasana. Manzon Allah ya ce munanan aiki idan ka yi, yi ƙoƙari ka bi da kyawawan aiki tamhuha, wanda za su goge munanan da ka yi din. Wa khaliqin nasa. Idan kana mu'amala da mutane a unguwa ko a wajen aiki ko a kasuwa, Annabi ya ce kai musu mu'amala bi kulqin hasanin, da kyawun ɗabi'a. Wannan hadisi Imam Turmizi ya fitar da shi, hadisin kuma hasan ne. To idan muka duba wannan hadisin takaitacce ne, amma abin da Annabi yake nuni a nan, na farko kaga garkuwa ga rayuwar mumini shine tsoron Allah. Allah da kansa yana cewa laqad wasayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah ya yi wasiya zuwa ga waɗanda aka ba wa littafi, su ne Kiristoci da Yahudawa. Allah ya ce mun musu wasiya da su ji tsoron Allah. Wannan tsoron Allah ita ce garkuwar da za ta sa ka daina barna, garkuwar da za ta sa ka yi da'a, ka yi kirki, ka zama mutumin kirki. Duk abin da kaga ya kubuce ya zama na banza, to mutum ya rasa tsoron Allah ne. Kuma wannan tsoron Allah abin da ake nufi shine ya sanya, abin nufi shine yakan sanya wa bawa sitira tsakaninsa da duk abin da Allah baya so. To kuma tsoron Allah a shari'a shine mutum ya sanya wa kansa wuƙaya, kariya daga azabar Allah. Ita ce tsoron Allah. Shi yasa Allah da kansa ya faɗa cikin Qur'ani ya ce wattaqullaha innallaha ghafurur rahim. Ku ji tsoron Allah, shi Allah yana da gafara da jin kai. Haka ya ce wattaqun naral lati, sai ce uiddat lil kafirin. Kaga a nan sai jingina tsoron da shi kansa. Na biyu sai sake jingina tsoronsa da wuta. Ma'ana ka ji tsoron wuta, ma'ana idan baka ji tsoron Allah ba, to wuta ita ce makomanka. Wanda an tanaji wutan asali ga kafirai ne. Babu inda kake ji Allah ya tanaji wuta ga mumunai ko kuma musulmi. Duk inda zaka ji Allah ya ambaci musulmi, ba za ka ga Allah ya kawo wuta a wajen ba. Duk inda Allah zaka ji ya ambaci mumunai, ba maganan wuta. Asali wuta gidan kafirai ne. Sai ya ce uiddat lil kafirin. Amma wannan ba shi yake nuna dan kana musulmi ba za ka je wuta ba. Idan kai mummunan aiki irin ta kafirai, to za ka iya zuwa wuta. Dan duk wani aiki mara kyau to ɗabi'an kafirai ne. To kenan kaga ba wai sunan kafircin zai kai ka wuta ba, irin aikin su ne zai kai ka wuta. To shi yasa ake ce uiddat lil kafirin, dan su ma sun tafi wuta ne dalilin wa? Aikin su. To ko kana musulmi zai iya wa a ga ayyukan ka sun yi kama da ta kafirai. To zaka ga wani musulmin ma wallahi suna ne ko ya bambanta shi da kafiri. Duk wani abin da kafirai yau suke yi, musulmai suna yin shi. Babu abu ɗaya da zaka lissafa ƙwaya ɗaya da zaka ce yau ga kafirai suna yi wanda musulmi baya yin sa. Kai wani abin ma har akan samu musulmi ya kere kafiri, ko musulmi ne. Me yasa? Saboda me? Ya rasa wannan takawar da ake nema. Asali an ce mutum ya ji tsoron Allah dan an tanaji wuta ga kafirai. To idan kaga musulmi a wuta, ai kaga ba gidan shi ba ne. Dan haka yasa aka ce ai ba zai dawwama ba, saboda ai asali ba gidansa ba ne, wajen horo ne. Su kuma kafirai gidansu ne. Shi kuma musulmi in ya shiga wuta, horo aka je a masa. Sakamakon wa? Sakamakon ayyukansa. Uiddat lil kafirin. Haka wasu lokuta Allah sai ya jingina tsoron Allah da zamani ma. Allah ya ce wattaqu yawman, sai ya ce turja'una fihi ila Allah. Idan ma ana maganan tsoron Allah, to ku ji tsoron ranar da za a cire ranku a mai da ita zuwa ga Allah. Malam, dan adam ba zai taba shiga tashin hankali mafi girma ba tunda Allah ya halicce shi, sai ran da aka ce gashi zai koma ga Allah. To shi yasa Allah ya ce ku ji tsoron ranan.
Da za a zo a ce lokaci yayi ka koma ga Allah. Ranan duk wani nadama zai taru akan ka gaba ɗaya. Duk wani da na sani sai ka ji shi a ranka. Wa'inda ba za su yi da na sani ba lokacin mutuwa mumunai ne, domin me? Ta same su akan gaba. Yasa za ka ga Allah saboda ƙaunar da yake wa mumunai, dab da zai cire ransu sai Allah ya sauya. Idan suna aikin alheri sai su nunka, sai aikin su ya rubanyu sama da yadda suke yi, saboda dama Allah yana so ya karɓe su a matsayin yardaddunsa ne. Amma galibi fasikai, Allah ya ce la ta'tihim illa bagata. Kiyama ba za ta zo musu ba sai sun rafkana. Haka mutuwa ba ta zuwa wa fasikai, wallahi sai sun ɗeba tsammani da mutuwa, sai sun cire rai za su mutu, sai Allah ya taho da mutuwar ta same su a lokacin da ba za su yarba su ba. Shi yasa Allah ya ce ku ittaqillaha haythu ma kunta. Ai a nan da aka ce ka ji tsoron Allah duk inda kake, ta ai duk inda kake Allah na iya kama ka, kuma duk inda kake ai mutuwa na iya riskanka. Mutuwa ta riski mutane a kasuwa ta kashe, ta riski mutane a gidan giya, ta riske su a gidan mulki, ta riske su a masallaci, ta riske su a ɗakin su, ta riske su a kowane guri da ka lissafa, ba inda mutuwa bata ba da misali a wajen ba. To kaga kenan tunda har mutuwa tana kutsawa ko ina, mai sallah ma yana sallah amma mutuwa bata haƙura ya gama sallar ba, ta zare. To kai ne kake sabon Allah kake tunanin zaka gama lafiya? To kenan da aka ce ku ji tsoron Allah duk inda kuke, to sai ka tuna wancan aya, aina ma takunu, sai ce me? Yudrikumul mautu walau kuntum me fi burujin mushayyada. Sai Allah ya ce to duk inda kuke, Allah ya ce sai mutuwa ta kutsa ta ɗauko ku. Allah ya ce ko kuna saman bene ne, ko kuna wani guri ne ƙololuwa, eh, Allah ya ce sai ta kamo ku. To kaga yana nuna cewa tunda har tana shiga ko ina, to ya kamata tsoron Allah ya shiga ko ina. Mala'iku suna kutsa ko ina, sannan kuma ilimin Allah game da bayinsa yana ko ina. To in dai har Allah ne a ranka, ta shiga ta malam, duk inda kake Allah na wajen, kuma yana kallon abin da kake yi. Allah subhanahu wata'ala da kansa yake cewa wato suna ɓoye wa mutane, yastakfuna minan nas. Allah ce suna ɓoye wa mutane, wai sun za su shirya makirci sai su ɓoye dan kar a gano su. Amma sai Allah ce wala yastakfuna min Allah, ba su isa su ɓoye wa Allah ba. Sai Allah ya ce wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al. Duk inda suke tattauna shirme da sharri, Allah ce ina nan a wajen, abin da ban yadda da shi ba suke yi, Allah ce duk inda suka shiga ina tare da su. A ran kiyama za a fito da shi a ba su labarin abin da suka aikata ɗaya bayan ɗaya. To ashe sa kaga lahira ake tafiya ɗaya bayan ɗaya, saboda kowa shi kaɗai zai iya kansa, kai kaɗai zaka kare kanka. A nan gayya kuka yi, kuka saba wa Allah, kuka ba wa kanku kariya, kuka taru kuka yi zalunci, kuka kare junanku. To ran da aka tashi mutuwa kowa sai tafi shi kadai, saboda idan an tafi can ba mai kariya in ba Allah ba. Shi yasa Allah ya ce ha antum haula'i me jadaltum anhum fil hayatid dunya, a nan duniya kun kare su. Kasa har da wani mai ba da shawara ake a ce wannan mai ba da shawara ne a harkar kaza, shi mai ba da shawara shine mai kare shi. Duk ƙaryar da ya yanko sai ya ce to ma'anar ta kaza ne. Duk shirman da yi sai a ce shi zai ba da jawabi akan shirman da ya yi. Tun ana turo masu hankali, to ana turo yanzu jahilai wawaye, su suke ba da jawabi. Da wayanda suke ba da jawabi game da azzalumai, Allah ya ce to ku shirya ran kiyama za ku iya kare su a gaban Allah? Kaga amsa kuwa babu, domin a ran kiyama ta kanka kake. Amma a duniya kam ana iya ba da kariya ko yaya ne kuma ka karu, amma a lahira fa to ai daga ran da ka kwanta ka mutu kai kadai aka binne kai kadai, kai ka san magana ya kare. To shi yasa yake cewa a nan sai Allah ya ce inna Allaha kana alaikum raqiba. Allah yana kusa da ku, yana ganin abin da kuke yi. Domin ya faɗa yake cewa me? Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah ya fi kusa da kai fiye da jijiyar da ke wuyanka. Me yasa? Saboda ya san me kake yi. Takawa yana taimakon mutum ta hanyar yin da'a, Ya kuma samu lada a wajen Allah. An tambayi Abu Hurairah, sahabi manzon Allah, wai menene tsoron Allah? Sai sa annabi Abu Hurairah sai ya ce, ka taba wuce kaya a hanya? Sai ce eh. To ya kai da kaga kayan? Sai ce ni sai na ɗauke kayan na cire ta daga hanya. Sai ce to ai ita ce ta kawa, domin ai tsoron Allah ya sa ka cire kayan dan kar ta cutar da mutane. Da ba tsoron Allah ba za ka iya ba. To yanan wannan ma yana sifanta sifa tawa ta tsoron Allah. Kuma daga cikin alamar tsoron Allah akwai abubuwa guda biyu. Duk wanda ka gan shi da sifa guda biyu yana da tsoron Allah. Sifa na farko shine duk da'ar da kaga mutum yana yi a bayyane, kuma in ya koma cikin gidansa, shi daga shi sai Allah, yakan maimaita irin wannan da'ar, to wannan yana tsoron Allah. In nafila ne, to akwai wanda yake yin ta sirri. Duk zikirin da ka gan shi a fili yayi, to akwai ta kuma sirri wanda yake tsakanin shi da Allah. Ma'ana yadda ka gan shi a bayyanan ne yake ambaton Allah, haka in ya ɓuya tsakanin shi da Allah haka yake, ba bambanci. Kai bal hasali in ya ɓuyan ma yafi da yawa. Abu na biyu, duk abin da ka ga mutum a fili in ya ga idan mutane ba zai aikata ba, to haka ko ya ɓuya ba zai yi ba. Wannan shine gaya tsoron Allah. In ya ɓuya tsakanin shi da Ubangiji ba zai ba, a gaban mutane ba zai yadda ya yi ba, saboda yana jin kunyan mutane, kuma yana jin kar abin da zai biyo baya na tuhuma daga mutane. To haka nan in ya ɓuya yana ƙoƙarin ya kiyaye dokar Allah hatta ba wanda ya gansa. To idan ka lissafa wannan da kanka, ka je kai lissafi, duk yawan ibadar da kake yi, na filfilin nan da kake yi, kana yin su tsakaninka da Allah bayan ka ɓuya? Karatun Kur'ani da kake yi a masallaci mutane na ganin ka, in ka ɓuya kana yi? Zikirin nan da kake riƙe kawunta ko carbi a hannu ake ganin ka zauna kana yi, shin in ka ɓuya tsakaninka da Allah kana yi? Abubuwan nan da kake gani na haram wanda kake cewa haram ne, to shin in ka ɓuya kana kiyaye su? Abubuwan da kake ganin abin kyama ne tsakaninka da Allah, in ka ɓuya kana kiyaye su? To wannan fa shine balil insanu ala nafsihi basira. Wannan ya ishi mutum ya je lissafi. Duk wanda bai da wannan lissafin, to a cikin imaninka akwai munafinci. Domin ko duk ibadar da ana iya ganin ta a fili amma tsakaninka da Allah babu, babu wata ibada da kake iya yi na nafila in ka buya, babu wani ambato da kake na Allah in ka buya, haka karatun Alkur'ani. Wannan yana nuna wannan tsoron Allah naka kawai ta zahiri ne, ta baɗi ne babu tabbas. To kaga a nan wajen Allah ya ce inna Allaha ma'al ladhina taqaw, sai ya ce wallazina me, wallazina hum muhsinun. Allah yana tare da masu tsoronsa da masu kyautatawa. Daga cikin sifan masu tsoron Allah, sai Allah ya faɗa a cikin Qur'ani, sai ya ce allazina yunfiquna fis sarra wad darra wal kazimina al gaiza wal afina anin nas. Kaga sifa guda uku. Sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ya ce idan kana son masu tsoron Allah ka dube su, su ne waɗanda suke ciyar da dukiyansu fissarra, a lokacin da ake walwala za su bayar, wadarra, da lokacin da aka shiga kunci ana buƙata za su bayar. Allah ce sifansu na uku wal kaziminal gaiza, in aka fusata su suna haɗiye fushi. Ma'ana sai kai mishi abu ko ya ji haushi amma sai ya haɗiye, sai kaman bai baka mishi ba. Wani ma za ka taka shi amma wallahi sai kaman bai san ma ka taka shi ba, saboda me? Ya haɗiye fushin. Wal afina anin nas, sifan su ta gaba Allah ya ce in aka musu laifi, in aka yi musu laifi to sukan yafe. Shi yasa manzon Allah da kansa yake cewa an mun wahayi an a'afuwa amman zalamani, an mun wahayi in yafe ma duk wanda ya zalunce ni, wa an u'tiya man haramani, kuma in bayar da kyauta ga wanda ya min rowa, wa an asila man qata'ani, sannan in sada zumunci ga duk wanda ya yanke min zumunci. Wa'innan abubuwan guda uku duk wanda ka gan shi da su, to mutum ne mai ɗan kararrabo, mai yawan rabo a wajen Allah. Wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim.
To idan muka duba wannan, sai aka ce suna ciyarwa kuma suna yafewa. To ka san haɗiye fushi yana da wahala. Malam, lokacin da za a fusata ka ka haɗiye wannan fushi, to malam, ba ƙaramin aiki ba ne, sai wanda Allah ya zaba. Amma ya ce wal kazimin al gaiza, sun haɗiye fushin. To sai ce ai in ka duba akwai hikimar da Allah ya ce wal kazimin al gaiza sai ya kawo wal afina. Don wani ya haɗiye ne ya riƙe ka a rai, ba shi yake magana ba. Idan har za ka riƙe mutum a rai, to fito fili ko ka gaya mashi ya ma laifi. Amma riƙan a ran shi ma laifi ne. Shi yasa ai da Allah ya tashi sai ya ce wal afina, ma'ana da ka haɗiye sai ka yafe. Da ka haɗiye fushin sai ka ce to ka a ranka sai ka sa ka yafe. Amma idan ka sa a ranka ka haɗiye fushin, to nan ba haɗiye fushi ba ne, sunan shi riƙo. Kuma shi riƙo ba haɗiye fushi ba ne. Shi riƙo wani ɗabi'a ce wanda ya saba wa ɗabi'un mumunai. Duk mumuni baya riƙon mutum a rai. Saboda kaga wancan hadisi manzo Allah da ya sifanta wancan sahabi da cewa dan aljanna ne, sai aka ce daga cikin aikinsa shine baya kwana da haushin wani a ransa. To kaga riko kenan ko? Kuma manzo Allah ya ce kar ɗayan ku ya kaurace wa dan uwansa sama da kwana 3, duk hushin da zaka yi ya kai wuce kwana 3. Ga sifa na gaba na mumunai masu tsoron Allah. Wani idan an ce mai tsoron Allah, a tunaninka shine mara zunubi ko? A'a. Sifan masu tsoron Allah baya nufin ba sa zunubi. Domin Allah ne da kansa ya faɗa cikin Qur'ani. Yace wallazina iza fa'alu fahishatan, kaji. Masu tsoron Allah na gaskiya in ji Allah, su ne waɗanda idan sun aikata alfasha suka yi laifi wa Allah, to barka ji sifansu. Sai Allah ya ce au zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kansu suka yi abin da bai dace ba. Allah ya ce daga cikin sifansu zakarullaha, sai su tuna Allah, sai su tuna abin da suka yi bai kyauta ba, ba su kyauta ba, sai su tuna abin da suka yi laifi ne. Take nan fastaghfaru li zunubihim, sai su kama istighfari. Sai Allah ya ce wa man yaghfiru zunuba illa Allah, duk duniya wa ke gafarta zunubai in ba Allah ba? Daga cikin sifan masu tsoron Allah ta gaba sai Allah ya ce walam yusirru alama fa'alu wa hum ya'lamun, ba za su doge su nace su ci gaba da yi ba tare da sun tuna abin bai da kyau kuma su ci gaba. Allah ce ba su haka. Da sun tuna bai da kyau, to daga nan kawai sai su quit out, sai su koma wani abin da Allah yake so. Kenan kaga ba sifan mumini ba ne mutumin da yana aikata sabo sai ce bari sai na gama, asa an nakunu min ba'dihi qauman salihin. A su mummunai da sun ji abu mara kyau ne, saboda ai ka san akwai gafala, akwai kuma fisgan shedan. Duk imaninka akwai ran da shedan zai fisge ka ka aikata wani abin da bai dace ba. To su mummunai da zaran shedan ya fisge su suna cikin aikata wanda suke tana Allah, zakarullah, sai su tuna Allah ya ce ba kyau. To daga nan suna tuna Allah, fastaghfaru li zunubihim, sai ka je na astaghfirullah, astaghfirullah, Allah ka yafe mana, ko ba haka ba? Astaghfirullah, Allah ka yafe mana. Ko kuma misali yana bakin hanya sai ya ga wata mata ta wuce da kayan tsaraici, bai san sanda idan shi ya ɗauga ya wato ainihin hankalin shi ya ɗauke ya tafi kanta ba. Yana cikin kallon nata sai Allah ya dirsa mishi wannan tunanin a ransa. Zakarullah, sai tuna Allah ya ce ba kyau, sai ka ji ya ce astaghfirullah, sai ka wadda kansa. Wannan istighfar take nan, wannan istighfarin da yayi take nan, wannan laifin Allah ya sa mala'iku sun share shi. Saboda me? Abinda dama Allah yake so kenan.